Har yanzu dai kace na ce tare da rikici yana ci gaba da barkewa ne a cikin jihar Kano tsakanin mawaƙa da kuma 'yan fim tare da wasu shahararru a shafin TikTok. Akan dai kalaman da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi da kuma kalaman Aisha Humaira. Haka zalika Nazir Sarkin Waƙa ma dai ya fito ya yi wa Rararan wani martani akan cewa tabbas idan Rarara ya cika mawaƙi to fa kamata ya daina gayyato mutane suna bashi kafiya, kamata ya dinga tsara waƙoƙin nasa da kansa. Kuma haka zalika shi fa Nazir ya bayyana kan cewa star huɗu ne ɗauke da shi, tsakaninsa da Rarara akwai nisa da yawa, kuma ko a yanzu zai iya ba Rarara kyautar naira miliyan 150 domin ya tabbatar masa da cewa shi fa ba siyasar kuɗi yake yi ba, siyasar cancanta yake yi. Haka zalika ita ma dai za ku ji yadda Aisha Humaira ta fito ta yi wasu kalamai akan Allah isa akan masu zaginta tare da irin yadda dubbannin matasa dai suka fusata. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma sako muku cikakkun wasu bidiyoyi, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Sai gashi nan ake bin ku da taliya guda biyu, sai a ce ka hijabin ki, sai a zuba miki shinkafa gwangwani biyu. Ka gayan al'ummar da suke haka duk duniya banda al'ummar mu. Kai baki sallah azhar ba, kai baka yi la'asar ba, haka magariba ta zo ta wuce ka, isha ta zo ta wuce ka, kai baka bi Allah ba, amma ka bi taliya guda biyu. Me ake da wannan rayuwar? Ta al'ummar mu gashi nan mun zube, mun zama koma baya, sai jike-jiken magunguna, mai ta haihuwar 'ya'yan uwa fari ba control, kuma ba ma son 'ya'yan. In mun haife su sai mu je mu zub da su. In an mana magana sai a ce a addini, a addini, haka addini yake. Allah yana da tsari kuma addini yana da tsari, amma mu kuma ba mu da tsari. Me yasa? Saboda son zuciya. Shi yasa iya wahalar rayuwa ma ta ishe mu. Ka je ka yi na a banki, kuɗinka ne kana kallo su gagare ka cira, kana kallo ƙwarai kuwa. Ka zo za ka hau mota kana son ziyara, ka gagara shiga, ga kuɗin naka ba su fita ba. Me isa? Wallahi duk barin Allah da muka yi ne ya ja mana haka, kuma so mun taɓi Allah. Wallahi ba a ga komai ba. In dai ba mu koma ga Allah ga annabi ba, mun koma gaskiya, mun koma tsarin da muke da na iyaye da kakanni, na gaskiya, na zumunci, na kyautatawa, na amana. Amma cin amana ta yi mana yawa. Wallahi yanzu wani ka ce ngo ajiyan wannan, wallahi mutumin da sai a shekara 10 in ka bashi ajiya, amma na yau kana tafiya zai canja ma kuɗin. Kuɗi fa ci akan aka baka 1000 ka ajiye, kakka canja ko canji, amma na yanzu wallahi cinye ta zai ras. I bacci kuma yan wofi kawai, duk mun zube yan wofi. Na faɗa, ai mun abin da za a yi mun. Ga gidanmu nan, ko na fito hanya ni mi aran gama da kai, haka nake yawo zallana, haka nake yawo wai. An gaya muku ni irin ku ne, da shiri nake tafiya duk inda zan je. Wallahi you are meant to maintain peace and order and this down. Everything has gone. Why is neighbor is gone to school yesterday? That is why I am not where I'm not.
Har yanzu dai kace na ce tare da musayan kalaman yawu yana ci gaba da barkewa a masana'antar shirya fina-finan Kannywood. Tun farko dai akan kalaman da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yayi, sai kuma kalaman da Nazir Sarkin Waƙa yayi, da kuma kalaman da Aisha Humaira ta yi. Nan take dai dubbannin al'umma suka fara mayar musu da martani, hatta shi ma dai wato Rabi'u Daushe, shahararren ɗan barkwancin nan, shi ma dai ya fito ya yi kira ga akan cewa bai kamata agola su zo cikin garin Kano su ringa nuna cewa su fa sun kai kuma su ma wasu shegu ne da har za su ringa zagin shugabanni a Kano ko kuma su ringa nuna al'umma Kano waɗanda ya cancanta su za su zaɓa. Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara dai ya fito ya saki wani bidiyo yayin da yake furuci akan cewa duk wani ɗan jam'iyyar APC kuma kazalika duk wani babba a Kano to fa ya zama masa dole da ya ci akwatin zaɓensa. Matukar idan ba haka ba fa Dauda Kahutu Rarara ya ce yana ruwa kuma tsakanin wannan mutum da su ne, domin ba za su ji kunya ba kuma kazalika babu kara, za su yi waƙa su yi fata-fata da wannan ɗan siyasar. Kazalika Dauda Kahutu Rarara ya ƙara bayyana akan cewa ai waƙoƙin da yake yi ma dai yana samun matuƙar lada ne domin dubbannin al'umma musamman ma 'yan ƙasar ta Najeriya suna yi masa addu'a sakamakon shi ya ɗaura Buhari, sannan kuma yanzu ya ƙara zuwa ya ƙara ɗaura Tinubu, ma'ana dai da kalaman waƙoƙin da yake yi.
Ita kuma Aisha Humaira ita ma ta saki wani bidiyo yayin da ta nuna cewa tana kira ga masoyanta da su zaɓi Gawuna, kamar yadda shi ma Rara ya nuna cewa Gawunan za a zaɓa. Sai dai kuma tuni dai dubbannin al'umma a jihar Kano suka fusata suka fara yin ca akan mawaƙan, sakamakon wasu da dama dai suna goyon bayan Abba Gida Gida ne jam'iyyar NNPP masu kayan daɗi ƙarƙashin jagorancin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai dai shi kuma Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya yi wa Rarara martani da kuma irin kalaman da Rarara ya jima yana jefawa Naziru Sarkin Waƙa. Yayin da Naziru Sarkin Waƙa da farko dai ya fara bayani akan cewa shi fa cancanta yake bi, dalili da ya sa kenan yake goyon bayan Abba Gida Gida, domin ya san insha Allahu yana da dalilai masu ƙarfi wanda zai iya gaba a gaban Allah akan dalilin sa na zaɓen Abba Gida Gida da kuma kira ga masoyansa da su zaɓi Abba Gida Gida. Shahararren mawakin wato Naziru Sarkin Waƙa ya bayyana akan cewa shi fa baya siyasa saboda kuɗi, cancanta yake bi, kuma tabbas Abba Gida Gida ya cancanci ya zama gwamnan Kano. Haka zalika Naziru ya ƙara mayarwa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara martani akan cewa naira 150,000 da aka masa tayi da kuma mota ta miliyan 80 da ya daina tafiyar ɗan takarar shugaban ƙasa wato Atiku Abubakar ya koma jam'iyyar wata fati daban. Naziru Sarkin Waƙa ya yi wa Rara martani inda Rara yake cewa Naziru Sarkin Waƙa kawai ƙarya yake, ya ci ya ƙoshi ne, yayin da ma dai yake tunani akan cewa ko shirin fim ɗin Labari Na ake yi. Kamata a gaya mai gaskiya ba fa shirin fim ɗin Labari Na ake yi ba, domin ba wani ɗan siyasan da zai iya taya Naziru naira miliyan 150 da kuma kyautar mota har ta naira miliyan 80. A yayin da Naziru Sarkin Waƙa yake mai da martanin yake nuna wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara shi fa babban mawaƙi ne, yayin da yake ɗauke da star huɗu, shi kuma Rara dai yana ɗauke da star guda ɗaya. Kuma kazalika Naziru Sarkin Waƙa ya ce cewa shi miliyan 150 a gurinsa ba wasu kuɗaɗe ba ne wanda suka taka kara suka karya, domin wannan kuɗaɗen a cikin kwana biyu ma zai iya ɓarnatar da su. Nazirin ya yi tutiya da kuma alfahari akan cewa ko a yau Atiku Abubakar ko kuma Aminu Waziri Tambuwal gwamnan jihar Sokoto ko kuma tsohon kwamishinan gwamnan jihar Sokoto ko shi ya ɗaga waya ya kira Naziru Sarkin Waƙa da ya ba Rara kyautar naira miliyan 150, Naziru ya ce ba za a kwana ba iya lokacin in dai matuƙar kuɗin ba wai cash aka ce a nemo ba, in dai transfer ce. Naziru Sarkin Waƙa ya ce nan da awa ɗaya ya riga da ya ba wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wannan kuɗin. Sannan Naziru Sarkin Waƙa ya ƙara bayyana akan cewa idan Rara ya san ya cika mawaƙi ne shi, da farko dai ya daina gayyatar mutane suna zuwa suna bashi kai da kuma kalaman waƙa. Kamata ya Rara ya dinga rubuta waƙarsa da kansa kuma yana rera waƙoƙin nasa da kansa ba tare da yana kiran mutane su zo su dinga bashi kalamai da kuma salon waƙa ba. Sannan Naziru Sarkin Waƙa ya ƙara bayyanawa akan cewa matuƙar Rarara idan ya san cewa ya shahara a matsayin mawaƙi wanda har zai iya cin mutuncin shugabanni musamman ma a jihar Kano, kamata idan ya yi waƙa ya dinga ɗaura waƙarsa kawai a social media ne ba tare da ya nemi wasu daga cikin 'yan Kano da kuma wasu mawaƙa su tallata masa waƙarsa ba, ko kuma ya sanya challenge domin waƙarsa ta karaɗe cikin al'umma ko ta ina ta zaga. Naziru Sarkin Waƙa ya ce cewa shi idan ya yi waƙa baya neman wani ya tallata masa waƙarsa. Kuma kazalika a yankunan Arewa kaf idan aka hau YouTube duk wata waƙar da ta haura miliyan 1 zuwa miliyan 2 idan aka duba za a samu waƙar Naziru Sarkin Waƙa ne. Rarara idan yi waƙoƙi dole ne sai an tallata masa. Naziru Sarkin Waƙar daidai ya wannan bayani akan cewa shi fa a waƙa yana da igiya huɗu. Abin da yake nufi daidai yana da igiya huɗu shine da farko dai shi dai mawaƙi ne na sarakuna, kuma kazalika yakan iya yin waƙar biki da kuma waƙar suna, sannan yakan iya waƙar nishaɗi da kuma waƙar soyayya da kuma waƙar faɗakarwa, sannan kuma yana iya waƙar siyasa. Shi kuma Rara iya waƙa ɗaya kacal ya iya a rayuwarsa, iya waƙar siyasa. Wannan ne Naziru yake nuna cewa shi fa igiya huɗu ne da shi. Sai dai bayan wannan kace na ce dubbannin musamman ma dai magoya bayan Abba Gida Gida sun fito sun ta tofa tofin Allah tsina uwar mai ƙarya akan fitacciyar jaruma wato Aisha Humaira, inda ita Aisha Humaira da ƙarshe ta fito ta nuna ɓacin ranta akan cewa ita fa 'yar ƙasar ta Najeriya ce, kuma kusan rayuwarta gaba ɗaya kaso 80 daga cikin 100 a jihar Kano ta yi. Haka zalika ma katin zaɓenta a jihar Kano ta fara yin zaɓe a rayuwarta. Sannan ta bayyana akan cewa duk wani maluki da ya zarge ta tsakaninta da shi Allah ya isa. Sannan masu sauraro kuma dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin kalaman da Naziru Sarkin Waƙa ya yi wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya dace? Haka zalika shin kuna ganin shi ma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara kalaman da ya yi wa Naziru Na ƙaryata shi da kuma cewa ya fiye jiji da kai da kuma tunanin cewa ana shirin labari na ne ya dace, da kuma gaya wasu manyan-manyan 'yan siyasa a jihar Kano maganganu da kuma ba su shawarwari, ko kuma mu ce da gaya musu magana akan cewa kowa kar ya sake bai ci akwatin zaɓensa ba, domin duk wanda ya sake bai kawo akwatin zaɓensa ba to yana ruwa. Shin kuna ganin wa'innan kalaman sun dace ga mawaƙa da su dinga faɗa wa shugabanni haka, ko kuma a'a laifin shugabanni ne da suka zauna kara zube har mawaƙan suka samu dama suke gaya musu maganganun da suka ga dama? Sannan shin masu sauraro muna so gaya mana menene laifin Aisha Humaira a matsayinta na mawaƙi, a matsayinta na 'yar fim, kuma kazalika yarinyar Dauda Kahutu Rarara, shahararren mawaƙin siyasa a ƙasar ta Najeriya? Menene laifinta don ta fito ta yi kira kuma ta nuna ra'ayinta da a zaɓi wacce take muradi? Shin tana da wani laifi ne, ko kuma a'a bai kamata ta dinga tsoma bakinta a cikin siyasar jihar Kano ba, kamata ta garzaya can jihar su ta Maiduguri ta dinga kira ga masoyanta na Maiduguri da su dinga zaɓen ra'ayinta? Sa dai masu sauraro dai muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto namu.